Eh, ki duba ne ki gani yanda muka yi buris da amanar Allah ‘ya'yayenmu na ga duk tarbiyya ta lalace, shin laifin wane ne?
Ka duba dai ka gani yadda muka yi buris da amanar Allah ‘ya'yayenmu na gado tarbiyya ta lalace, shin laifin wane ne?
Eh, da fari idan zan fara bayanin laifin waye za na fitar. Kin shiga ɗaki kin zauna tun da wurin bayan azahar. To ki fito za na yi jawabi yanzu, fita zan kalla asar. Domin dai na lura mutane kan mai ido ya tashi kakar, to zan je in gane. To ina yaran nan ma suke? Du maganar da nake ban gansu ba ma. Ban ga Anas ba da shi da Halifa Sabi har Usmanu kuma. To ita Indo yanzu ina ta shige? Har yau ban ganta ba ma.
Ta fita neman ɗan na abinci da za ta ci dan baka ba ta ba ma, laifin wane ne?
‘Ya'yana ne su huɗu har tafiyar yanzu ga Aisha nan. Sabi'u ne mutumin kirki a cikinsu gaba ɗaya, ga su a can. Masifar yau da ta gobe suke jawo ta gare ni su bar na a can.
Abin da ka shuka ne a gidanka a yau na ganka a yanzu a can duka zo girba ne.
Eh, shi babban su yana samu amma tamkar bai sanni ba ma. In ya samu kuɗinsa da ‘yan mata suka cinye abinsu kuma. Ibana cewa Anas ya aika domin ban isa gunsa ba ma. Shi na biyun Usmanu ku kullum yawon banga ya tafi ma, gyara siyasar ne.
Ka duba dai ka gani yadda muka yi buris da amanar Allah ‘ya'yayenmu na gado tarbiyya ta lalace, shin laifin wane ne?
Eh, mu koma kansa Halifa, shi lamarinsa akwai tsoro a ciki. Ya fi zaman banza, burin shi a bashi abinci ya kai shi ciki. Ina rasa ma ya zan yi da wannan yaran dan sun sani ciki.
Baka da bakin kuka domin duk tsuntsun da ya janye ruwa to shi zai doka ne.
To, ‘yar ƙaramar yarinyar nan Indo ita ma da iba ta zama, ta ƙi karatu ta ƙi fitar da mijin aure domin rigima. Rana kuna ga inuwa fa da zafi in na aje da zama, laifina ne ko laifin matata ne? Jama'a ku jima alƙalancin ku ne. Eh, idan muka dawo Sabi'u shi ɗaya ne mai jin ƙaina a ciki. Su duka sauran sun yi buris lamarin su kwa wasa sani ciki. Ni kuma tun da suna yara ba na iya sauke ina su haƙi. Ina yi nadama sosai dan lamarin ga akwai gyara a ciki. Duba gidanka ka gane.
Eh, ni fa ka daina saka na a laifi domin ko ɗaya bani da shi. Na yi abin da iya bakin ƙoƙari saura na barka da shi. Ni fa uwa nake sannan ni a gida nake laifi kai ke da shi. Ka je ka gyara tsakani kai da ilahu ya yafe maka fashi shi fa gafurar rahim ne.
Eh, su ‘ya'yayen nan Allahu ya ba mu mu yo kiwonsu kuma, sannan za a tsayar mu a yau tambaya yaya kiwon ya zama. A kayi da kyau ko kayi riko na sakai na raka shi igunsa kuma. Don haka na yi kira a gare ku iyaye da ku fito ku jima, kar ku tsaya wasa ne.
Ka duba dai ka gani yadda muka yi buris da amanar Allah ‘ya'yayenmu na gado tarbiyya ta lalace, shin laifin wane ne?
Eh, ki duba dai ki gani yanda muka yi buris da amanar Allah ‘ya'yayenmu na ga duk tarbiyya ta lalace, shin laifin wane ne?